Mimma qadaita wa yusallimu taslima. Wannan shi ake kira da nurur risalati. Nurur risalati wanda aka keɓance annabi da shi, shi kadai aka ba wannan. Aka ce ka je ka yanke hukunci, ka yanke hukunci kawai, an ka yanke na yadda. Wanda ba shi ba ku cikin annabawa tsayawa zai a gaya masa cewa wannan gurin daga nan kaka tsallako nan, daga nan kaka tsallako nan, daga nan kaka tsallako nan, ga iyakokinmu, ga iyakokinmu. Shine wasiyan nan da Allah ya dinga yi wa annabawa ko shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan. Kaji wasiya Allah yake musu, wani kaza za ka yi, baya ga wannan kakkai komai, wani kaza za ka yi, shine shara'a lakum min ad-din ma wasa bihi nuhan. Da aka zo kan annabi sai ce wallazi auhayna ilayka. Kaji wallazi auhayna ilayka. In aka zo kan annabi kaji yadda aka canja usulubi ko, sai kuma ya dawo ce wa ma wasaina bihi Ibrahima wa Musa wa Isa. Shi nasa yanke hukunci Allah ne ba shi, ikon Allah ne. Amma Allah yana nuna to wannan duk ihsani, ihsani ne. Kyautayinsa kuma ya kai saman duk iyakacin ɗan adam da ihsani shine ya ɗauko wani abu mai kyau ya baka, ko ya baka kuɗi, ko ya baka wata haja, sai ka dinga jin farin ciki ko. Amma shi shugaba fa, ana ina zaune kurin an buga ƙofa, ya Rasulullah, inji Abu Musa al-Ash'ari, ana buga ƙofa, ya ce je ka buɗe. Amma duk wanda kaga ya buga ƙofar nan, da ka buɗe kana ganin sa, bashirhu bil jannati, kace na bashi aljanna. Sai yaya kuma? Sai ya buɗe, sai ya ga sayyidina Abubakar da abin da annabi. To ana cikin zaune kuma ba sai aka kuma buga ƙofa ba. Ya Rasulullah, ana buga, ana wani yana kuma buga ƙofa, sai je ka buɗe. An kaga kowaye ka ce bashirhu bil jannati, kai man bishara da aljanna. Sai ga sayyidina Umar. Aka kuma buga ta uku, sai manzo Allah ya ce je ka buɗe, duk wanda ka gani ka ce dan aljanna, amma ka gaya masa ƙarin kalma, ka ce ala balwan tusibu, amma zai sha musifa, zai sha bala'i. Ne zai na Usman, wanda ran da za a kashe shi da aka kewaye gidansa kwana 22 ba a shiga ba a fita. A ran na 22 suka banka wa ƙofar gidan wuta, suka shigo suka yi masa yankan rago. To tun a lokacin da aka buga ƙofar, Kamilu Zati ya ce a yi wa Usmanu bishara ɗan aljanna ne, amma ga wani abu a gaba, shine ala balwa sibu, akwai wasu bala'ai masu bala'i da za su same. Allah ya sanar da shi komai, Allah ne ya sanar da shi. Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka. Eh, wa kana fadlullahi alayka. Jama'a kun ji abin da Allah ya gaya wa annaba nan? Wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alayka azima. Ana jin yaren Allah kuwa? In ana ji din kuwa ana ganewa? In ana ganewa, anya ana ɗaukan abun a dudduba shi sosai irin yadda fada Allah tace liyadabbaru ayatihi. Wannan ya rage wa kuma so dai haƙa'iku suna nan a tsaitsaye, suna nan a yadda suke, Ba abin da yake canja su.